Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwa guda shida da ya kamata ku ƙaurace wa yi a yayin da kuke wanke haƙora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku. A wannan bidiyo na yau, za ku ji wasu abubuwa da ake so ku ƙaurace wa yin amfani da su ko ku ƙaurace wa yi a yayin da kuke wanke haƙoranku domin inganta lafiyar haƙoran naku. Goge haƙoranmu yana ɗaya daga cikin ayyuka mafi sauƙi da muke yi a kullum. Ba wani abu ne mai cin rai ba, kusan za a iya cewa ya zama wani ɓangare na aikin da muke yi a safiya da daddare. Duk da haka, ya kamata mu mai da hankali sosai idan ana batun tsaftar baki, in ji manajan Forrio Fra na yankin Miya, Daria Jablik. Haƙoranmu suna taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu wanda muke jin daɗi idan mun yi murmushi mai haske da faɗi. Rashin tsaftar haƙori ba wai kawai yana haifar da datti ba ne ko warin baki ba. Rashin tsaftar haƙori na iya haifar da matsanancin yanayi wanda kan iya haifar da ciwon sukari, makanta ko ma bugun jini. Don haka yana da kyau mu kasance muna yawan wanke haƙoranmu akai-akai. Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cewa rashin kula da haƙori babbar matsalar lafiya ce ga jama'a, inda kuma hukumar ta bayyana cewa zuwa yanzu mutum biliyan 2.3 a faɗin duniya da suke fuskantar ruɓewar haƙori duk saboda rashin kulawa ne wajen wanke su ta hanyar da ta dace. Jabalik ya bayyana abin da ya kamata mu yi da kuma abubuwan da ya kamata mu guje wa yi a yayin da muke goge haƙoranmu. Na farko, zuwa tsawon wane lokaci ne kuke iya ɗauka domin ku wanke haƙoranku? A cewar ƙungiyar likitocin haƙora ta Afirka ta Kudu, wato SADA, sun bayyana cewa idan za ku wanke haƙoranku, ku goge su na tsawon mintuna 2 yadda za ku fitar da dukkan wani datti da ya maƙale muku. Idan kun goge haƙoranku ƙasa da minti 2, to akwai yiwuwar ba za ku iya fitar da dukkan wani dattin da ya danƙare a jikin haƙoran ba. Don haka yana da kyau ku ɗauki minti 2 zuwa 3 ko sama da haka a yayin da kuke wanke haƙorinku. Na biyu, sau nawa ya kamata ku goge haƙoranku a rana? Ana so ku riƙa goge haƙora sau 2 a rana, safe da daddare, da kuma bayan an ci abinci da daddare kafin a yi barci. Yin burushi da safe zai sa bakinku ya dinga ƙamshi domin duk zai wanke dattin yawun barci da ya maƙale muku, kuma yin shi da daddare zai kawar da dukkan abin da ya rage a cikin haƙora da aka ci. Idan mutum ya kwanta ba tare da ya goge haƙoransa ba, yana nufin haƙoranka za su rufe da wasu ƙwayoyin cuta har zuwa safiya, yayin da ake son a goge haƙora sau 2 a rana ya zama tilas. Za ku iya goge haƙoranku bayan cin abinci lokacin da kuka ji buƙatar hakan. Wato hakan dai yana nufin ba wai dole sai sau 2 za a wanke haƙora a rana ba. Idan mutum ya ci wani abu wanda yake tunanin zai iya maƙale masa a haƙora, to yana da kyau ya wanke haƙoransa. Na uku, tsawaita yin amfani da buroshin haƙori na dogon lokaci. Kuna buƙatar canja buroshin haƙori kowane wata 3 zuwa 4. Idan kuna goge haƙoranku da karyayyen buroshi, hakan zai iya jawo lalacewar haƙoranku. Da zarar buroshin da kuke yin amfani da shi ya fara cinyewa, to ku rabu da shi ku canja sabo. Ko bai lalace ba, duk bayan wata 2 ko 3 ku yi ƙoƙari ku canja shi. Na huɗu, yin amfani da asuwaki. Yin asuwaki yana da muhimmanci sosai, domin shi ba kamar buroshi ba ne na al'ada.
Shi asuwaki zai taimaka maka wajen share wuraren da ke tsakanin haƙora inda buroshi ba zai iya kaiwa ba. Yin amfani da asuwaki wajen goge haƙora na iya hana kamuwa da ciwon haƙori da fitar da dukkan wani datti da ke a maƙale a cikin haƙora. Na biyar, yin amfani da buroshin wanke haƙori mai wuya. Idan kana tambayar kanka me yasa bakinka ke zubar da jini a yayin da kake goge haƙora, wataƙila amsar ita ce don kana yin amfani da buroshin haƙori mai tauri. Ku sani, irin wannan buroshin mai wuya ba zai tsaftace muku haƙoranku da kyau fiye da masu laushi ba. Ku kasance masu tausasawa ga haƙoranku kuma ku yi amfani da buroshin haƙori masu laushi, saboda waɗannan ba za su sa haƙoranku ya zubar da jini ba idan kuka yi amfani da mai laushi. Na shida, ajiye buroshin wanke haƙori ba daidai ba. Idan kun gama goge haƙoranku, ku bar shi ya bushe a fili, kada ku rufe shi lokacin da yake da danshi a jikinsa, domin ajiye shi a hakan na iya jawo wasu ƙwayoyin cutuka zama a jikinsa. Na bakwai, buroshi na zamani da na lantarki. Dukkaninsu buroshin haƙori na hannu da na lantarki suna da tasiri sosai wajen tsaftace haƙora da fitar da datti. Duk da haka, buroshin haƙori na lantarki sun fi tasiri wajen fitar da datti saboda ƙaruwar ƙananan motsin da suke yi. Baya ga haka, masana kimiyya sun gano cewa mutanen da ke amfani da buroshin haƙori na lantarki sun fi kasancewa da lafiyayyen haƙori da rage riɓewar haƙora, kuma suna kiyaye haƙora na tsawon lokaci idan aka kwatanta da waɗanda ke amfani da buroshin haƙori na hannu. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye da yin amfani da su domin kula da haƙori tare da taimakawa haƙoran yin ƙwari. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin. A yi ƙoƙari a tura wannan bidiyo domin al'umma su amfana.